Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaban Senegal mai jiran gado ya alkawarin ciyar da ƙasar gaba da kuma yakar cin hanci da rashawa. Ana ci gaba da gwabza fada a zirin Gaza duk da kiran dakatar da buɗe wuta da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a a kai. Wasu malaman addinin Musulunci a Najeriya sun roƙi gwamnati ta duba lamarin ƙarin kuɗin aikin hajjin bana da aka yi.
Kawa alhazai da ba su kuɗi a dala mai sauƙi ba zai cutar da gwamnatin tarayya ba. Duk musulmin Najeriya gaba ɗaya. A samu wannan bawan Allah a nuna masa alkhairin aikin hajji da alkhairin addu'a, kuma sau ɗaya ne a shekara.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman kan wata tsohuwar rijiya da ke jihar Gomban Najeriya.
Duk mutumin da ya kai shekara ko ɗari nawa bai isa ya ce ga wane ne ko su wa'annan mutane suka toni wannan rijiyar ba. Ita wannan rijiya, wanda ya fara gano ta ba mutum ba ne, dabba ce.
To amma kafin mu je ga rahotanni, bari mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaban ƙasar Senegal mai jiran gado mai gagarumin rinjaye a zaɓen da aka yi, ya ce 'yan ƙasar sun zaɓi sauyi maimakon abin da aka saba gani a baya. Basiru Diomaye Faye ya bayyana haka ne a taron manema labarai na farko da ya a birnin Dakar. Tun bayan sakamakon farko-farko sun nuna ya samu wato shine a sahun gaba a zaɓen na ranar Lahadi.
Je m'engage à gouverner avec humilité.
I pledge to govern with humility.
Ya ce zan jagoranci gwamnati mai adalci da magance cin hanci da rashawa a dukkan matakai. Zan kuma sadaukar da kaina kan gina ƙasarmu. Mr. Faye dai mai shekaru 44 zai zamo shugaban ƙasar wato ƙasar Senegal na farko mafi ƙanƙantar shekaru. Ana ci gaba da gwabza faɗa a zirin Gaza duk da kiran da a dakatar da buɗe wuta da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a a kai a jiya Litinin. Ganau dai sun ce jiragen yaƙi na ci gaba da lugudan wuta a birnin Rafa. Ana kuma musayar wuta ta ƙasa a asibitocin da ke Khan Yunus da wato da kuma birnin Gaza, inda Falasɗinawan da ke kusa da asibitin Al-Shifa suka bayyana lamarin ya munana, gawawwaki baje a kan tituna.
This time, for the first time, none of the five permanent Security Council members.
Wakilin BBC ya ce a wannan karon kuma a karon farko babu ko ɗaya daga cikin ƙasashe biyar masu mazaunin dindindin a zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar da suka buƙaci kada a kaɗa ƙuri'ar tsagaita wutar. Sa'o'i dai bayan kaɗa ƙuri'ar wadda a karon farko Amurka ta buƙaci a tsagaita wuta nan take. Hamas ta sanar da cewa tana kan bakarta na ba za ta wato ba za ta wato tana kan bakarta na buƙatar janyewar sojin Isra'ila daga Gaza da kuma mai da Falasɗinawa yankinsu. 'Yan siyasar da jam'iyyun adawa suka tsaida takara domin ƙalubalantar shugaba Nicolas Maduro a zaɓen watan Yuli sun ce an hana su yin rijista. Ɗaya daga cikin 'yan takarar, Corina Yoris, mai shekaru 80 wadda malamar jami'a ce, ta ce ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta yi rijista, amma kuma lamarin ya ci tura.
Ni bastón ni sustituto. Ahí estamos en el periodo de transición.
Ta ce muna kan lokacin sauyin jagoranci ne, amma kuma ba a mutunta wa'adin da aka baiwa 'yan takara ba. Hakki ne da kuma hakkina ne kuma hakkin 'yan Venezuela ne. Dama dai jagorar 'yan adawa Maria Corina Machado ita ce ta zaɓi ta maye gurbinta sakamakon haramcin tsayawa takara da kotun kolin ƙasar ta yi mata kan zargin cin hanci da rashawa. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro a Pakistan sun ce an gwabza faɗa a wani hari da aka kai sansanin sojin sama wanda ke iyakar ƙasar da Iran. Sun ce akalla 'yan bindiga huɗu aka kashe a wurin da ke kusa da birnin Turbat, sai dai kuma babu ƙarin haske kan ko sojin wato Pakistan ɗin sun mutu ko kuma jikkata. Mazauna yankin dai sun ce an ɗauki sa'o'i suna jin ƙara harbe-harbe da fashewar bama-bamai. 'Yan tawayen Baloch Liberation Army dai sun ɗauki nauyin kai wannan hari. Ko a makon jiya ma sun kai hari wani a wata tashar ruwan Gwadar wadda ke yankin Balochistan.
Ana fuskantar cikas a ƙoƙarin daidaita rikicin siyasar Haiti da gungun 'yan daba suka mamaye. Mace ɗaya tilo da aka zaɓa ake kuma ganin za ta jagoranci yadda za a magance rikicin ta janye daga wannan ƙarshen makon. Dominique Dupuy dai ta ce ta ɗauki matakin ne saboda barazanar kisa da har-haren da ake kai mata. An dai samu saɓani kan wanda zai jagoranci kwamitin da zai samar da gwamnatin mai mutum tara, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar yankin CARICOM ke marawa baya. Makonnin da dama kenan dai da babban birnin Haiti wato Port-au-Prince ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci, amma kuma an samu sassauci a jiya Litinin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Senegal. Shugaban Senegal mai jiran gado Basiru Diomaye Faye ya ce zai yaƙi rashawa a duk wasu matakai da kuma mayar da hankali wajen daidaita ƙasar da al'ummarta. Sannan ya ce ƙasarsa za ta ƙulla alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen duniya wanda zai kasance mai amfani da kuma ciyar da su gaba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ɗan takarar jam'iyyar hamayya da ke jiran a tabbatar da shi a matsayin zababben shugaban Senegal da kuma shan rantsuwa, ya ce masu kada ƙuri'a sun yanke hukunci kan makomar ƙasar duba da abubuwan da suka faru a baya. Sannan wannan ya sake tabbatar da shirin da 'yan ƙasa suka yi na rungumar sabon babi na rayuwa. Basiru Diomaye Faye na waɗannan kalamai ne a taron manema labarai da ya gabatar a birnin Dakar, wanda shine na farko tun bayan da sakamakon farko suka nuna shine ya rinjaye a zaɓen ƙasar na ranar Lahadi. Ya kuma ce zai gudanar da mulki cikin jin ƙai kuma zai yaƙi rashawa.
En m'élisant président de la République, le peuple sénégalais
Ya ce zaɓe na a matsayin shugaban ƙasar wannan jamhuriya, al'ummar Senegal sun yanke hukuncin rungumar sabon babi na rayuwarsu da ba mu dama da imani da ƙudurorinmu na sake gina ƙasa da cika musu burukansu. Na yi alkawarin mulki cikin adalci da jin ƙai, kuma zan yaƙi rashawa a kowane mataki. Na yi alkawarin sadaukar da kaina wajen sake gina wannan ƙasa da ƙarfafawa da kuma inganta ginshiƙan ci gaban wannan ƙasa da kuma al'ummarta.
Je m'engage à me consacrer pleinement.
Mr. Faye mai shekara 44 a duniya zai zama shugaban ƙasar Senegal mafi ƙanƙantan shekaru a tarihi.
Je voudrais dire à la communauté internationale,
Ina son na sanar da ƙasashen duniya da abokan hulɗarmu da ƙawance cewa Senegal za ta ci gaba da tsayawa a kan muradanta, kuma za ta kasance abokiya ga kowa, musamman ga waɗanda suka mutunta mu da muradanmu da ci gaba da haɗin kai.
partenaire qui s'engagera.
Ko a farkon wannan watan Basiru na garkame a gidan yari kan tuhume-tuhumen da suka hada da ingiza rikici kan gwamnati. Har yanzu dai ba a kai ga sanar da sakamakon zaɓen ƙasar a hukumance ba. Sai dai tuni ɗan takarar jam'iyya mai mulki Amadu Ba ya amince da shan kaye. Sannan shi ma shugaba Macky Sall da ke shirin barin gado ya ce nasarar Mr. Faye nasara ce ga al'ummar Senegal baki ɗaya.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To abokin aikinmu Haruna Ibrahim Kakangi, wanda a yanzu haka yake Dakar babban birnin ƙasar ta Senegal, ya tattaro mana ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan ƙasar kan nasarar da Basiru Diomaye Faye ya samu.
To alhamdulillahi, an gudanar da zaɓe kuma zaɓe ya yi yadda kowa ke buƙata a cikin ƙasa. Kuma babban farin cikin mu game da yadda ainihin tsohon shugaba da kuma ɗan takarar shugaban ƙungiyar da ke mulki Ahmadu Ba, dukkaninsu sun kirawo ainihin Basiru Diomaye Faye a matsayin shi na wanda ya lashe zaɓe. To alhamdulillahi, abu ne wanda kowa hankalin shi ya kwanta.
To wannan zaɓe ne mu ce alhamdulillahi, tunda an gudanar da shi cikin ƙoshin lahiya kuma cikin kwanciyar hankali. Kuma abu mafi jin daɗi na zaɓen nan, dukkan 'yan ƙasa suka fito suka zaɓi ɗan takarar da suke so, kuma gwamnati ta amince ta ba su abin da suka zaɓa. Kuma cikin ikon Allah kowa ya fito ya murna, shugaban ƙasar ma da kanshi ya yi felicitating shi wanda ya ɗan takarar da ya ci. Guda 10 wani abun nan duka sun yaba mai, kuma muna fatan zai nuna goyon bayan shi ga sauran 'yan uwan shugabannin sai dai nan don ci gaban mu na Afirka da ci gaban matasa.
Dama abin da muke ta roƙon Allah kenan, a yi lafiya a gama lafiya. Mutanen gari kowa yanzu hankalin shi ya kwanta, kowa ya san inda aka fuskanta. Alhamdulillahi, shugaban ƙasa ya samu karɓuwa ga tsohon shugaban ƙasa mai sauka da kuma sauran jam'iyyun adawa.
Hakika zaɓe ya yi, kuma gaskiya mun nuna farin cikinmu da jin daɗin mu kasancewa shi ɗan takarar hamayyar Da ya fito ya mashi godiya kuma ya yi mubaya'a, ya yi mai addu'a da fatan alheri. Sa'an nan kuma shi ma shugaban ƙasar da ke sama, wanda ana ganin nan da 2 ga wata zai ba da mulki, shi ma ya hito ya yi mika jin daɗin shi, ya yi godiya kuma ya taya shi murna shi ma. Saboda haka mu dama abin da muka yi ta fata kenan, a yi lafiya a ƙare lafiya. Kuma dama gaskiya mun yi tunanin zaɓen za a yi shi haka a ƙare lafiya kamar yadda muka yi fata. To Allah ya karɓi addu'an mu.
Ra'ayoyin wasu al'ummar Senegal kenan kan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. To bar mu je ƙasar Ghana. Shugaban Nana Akufo-Addo ya kaddamar da shirin gwamnatinsa na raba ɗaliban makarantun gaba da sakandare da na koyon sana'o'in hannu kwamfutar laptop a wani ɓangare na zamanantar da neman ilimi a ƙasar. Shirin da aka kaddamar a jiya Litinin dai zai raba ɗaliban kwamfuta 1,300,000. Ga dai abin da shugaban ke cewa a wurin kaddamar da wannan shiri.
In furtherance of our digitalization agenda in the education sector, government is proceeding with plans to distribute
Ya ce gwamnati tana shirin rarraba kwamfutocin tafi da gidanka ko kuma na'urori masu ƙwaƙwalwa kusan guda 1,300,000 ga ɗaliban babban sakandare da na makarantun koyar da sana'o'in hannu a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, inda kowane ɗalibi ɗaya zai samu kwamfutar tafi da gidanka ɗaya a ƙarƙashin sabon shirin na inganta ilimi ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, inda kuma tuni aka loda wa wannan kwamfutoci darussa daban-daban wanda za su ringa taimakawa ɗalibai wurin gudanar da bincike da koyo da kuma koyarwa cikin sauƙi.
Fassarar kalaman shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo kenan. To muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya. Wasu malaman addinin Musulunci sun roƙi gwamnatin ƙasar da ta sauƙaƙa maniyata aikin hajjin bana farashin tafiya hajji, tare kuma da ba su farashin dala mai sauƙi domin su samu damar sauke farali. A jiya ne dai hukumar alhazan Najeriya ta sanar da ƙara kuɗin kujerar aikin hajjin da ƙarin naira 1,900,000, inda yanzu kuɗin suka koma naira 6,800,000. Sheikh Tijjani Bala Kalarawi na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan kira, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Mun san halin da ƙasa take ciki da duniya. Alhazan nan da za su je aikin hajji za su yi wa ƙasa addu'a. Malamai to ina fatan su haɗa kai su je su samu shugaban ƙasa su gaya masa Allah da Annabi. Kawa alhazai da ba su kuɗi a dala mai sauƙi ba zai cutar da gwamnatin tarayya ba. Malaman su ne ruwa mai wanke dauɗa. Malamai suna da iko akan kowa. 'Yan majalisar dattawa, 'yan majalisar wakilai, kar a ce wani arewa, a'a, duk musulmin Najeriya gaba ɗaya. A samu wannan bawan Allah a nuna masa alkhairin aikin hajji da alkhairin addu'a, kuma sau ɗaya ne a shekara. Kuma duk abin da zai ba alhazai ya faranta musu bai kai abin da wani zai ɗauke ba rana ɗaya.
Wannan abu ana ganin ya faru ne saboda karyewar darajar naira da kuma yadda dala take ƙara tsada, wanda hakan shine ya haifar da wannan matsala.
Dala ta tashi ne akan talaka, ba ta tashin gwauron zabi akai masu hali ba.
Duk da cewa ana ganin kaya suna ƙara tashi, kowa ta shafa.
Talaka ne ke shan kuɗarsa. Waɗannan da za su je aikin haji da sauran bayan Allah ba sai na yi magana su ba, duk malamai suna ta magana. In ka ga mun yi magana abu ya zama la haula wala quwwata illa billah. Amma dai yan majalisar mu na dattawa da wakilai da ministoci.
Ce cewa aka yi aikin hajjin bai zama tilas ga kowa ba, sai cewa aka yi ga wanda Allah ya ba shi damar zuwa sauke faralin nan. Ba ka gani ko da tsadar da ta yi, idan abin yi wa mutum yawa ya iya haƙura?
To ai ikon kana da shi, rana tsakan ne ikon ya canza ya koma wani matsala. Sai a duba wannan ikon kuma a duba matsalar da ta zo din, ai akwai da za a yi maganinta.
A matsayinku na malamai, me kuke ganin shi ne mafita? Ba duk da dai ka fara ambata wasu daga cikin mafitar da kake gani.
A haɗu a yi addu'o'i a ko'ina alhazan nan, a faranta musu su je su yi addu'o'i a aikin hajjin da za su yi. In Allah ya yarda, Allah zai karɓi ko ai mutum ɗaya Allah ya karɓi addu'arsa, sai ka ga canji a Najeriya. Amma ba na so a matsa wa alhazai. Masu jirage 'yan kasuwa ne, abin da ka sassauta musu daga nan shi zan sassauta wa alhazai. In ka takura musu, su takura ma alhazai. Kamar fetur ne da aka ɗauke tallafinsa, sai kenan masu motoci suka ƙara kuɗi, kowa ya ƙara, su ma a faranta musu masu ɗaukar alhazan.
Sheikh Tijjani Bala Kalarawi kenan, malamin addinin Musulunci a Najeriya. To idan an jima cikin shirinmu na hantsi za ku ji yadda gidauniyar Aliko Dangote ta fara rabon tallafin abinci a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da tsadar rayuwa da kuma azumin watan Ramadan.
Local government, local government duk mun kai musu nasu, to anan kowa zai zo ya karɓi nashi. Abu ne kuma da hotuna ana ɗauka da bidiyo da komai. Mu dai har dai mu raba dai rabon buhu sama da miliyan 1 ɗin da muka saka. Local governments a Nigeria 774. To duk za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. To kaga aiki ne da ba zai yi ba ai a wata ɗaya za a gama. Amma mun san cewa da garuruwa masu azumi, to su ne muke so dai mu ga an yi lokacin dai Ramadan, tunda lokacin ne ake kwanci ake neman abinci. Amma dai ko ina za mu, saboda abincin nan na al'umma ne ga baki ɗaya, ba wai na musulmai ba kaɗai. Abu ne dai da in ka taimaki mutum ya ci ko a addinance, ai Allah ya ce ka bani bashin da zan biya ka.
To za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma a Najeriya da Nijar, Kamaru har ma da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa sabon shugaban ƙasar Senegal mai jiran gado ya alkawarin ciyar da ƙasar gaba da kuma yakar cin hanci da rashawa. To madalla. Yanzu kuma bari mu leƙa ɗaya daga cikin garuruwan Bolawa da ke arewacin Najeriya, wato garin Wawa na yankin ƙaramar hukumar Funakaye da ke jihar Gombe, inda ake da wata rijiya mai ɗimbin tarihi da kuma ban al'ajabi, wadda dubban mutane suka kwashe fiye da shekaru 1000 suna dogara da ita wajen samun ruwan sha da kuma sauran buƙatun yau da kullum. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ziyarci wannan tsohuwar rijiya, ga kuma tsarabar rahoto na musamman da ya haɗa mana.
To nan dai ga mu a bakin rijiyar Buzumdalla a cikin harshen Bolanci kenan, ko kuma wato rijiyar tsakiyar ganuwa. Ana jawo ruwa daga ciki saboda zurfin rijiyar da nauyin guga, mutum biyu ne ke ɗiba. To gashi kuma ana juya ruwan a cikin wata jarka. Bari mu ji ya ruwan nan yake. Ah, lalle ruwa ne mai daɗin sha, na ma kashe ƙishirwa da shi. Ruwa ne tartar da shi, ba shi da wani launi ko kuma ɗanɗano na daban kamar zartsi da dai sauransu. To da yake akan ce gani ya kori ji. Yawa, gashi mun shigo wannan rijiya ta Buzumdalla domin mu gaya cikin ta yake. To daga farko farko har zuwa ƙasa dai abin da nake gani a wannan rijiya ɗauri ne da aka yi da itatuwa. Itatuwa ne kuma na ƙirya masu ƙwarin gaske. Ga su nan gefe da gefe wanda da alamun sun kwashe shekara da shekaru tunda aka yi wannan ɗauri. Bayanai ma dai sun ce tun fiye da shekara 70 da ta wuce aka yi ɗaurin rijiyar nan. Can ƙasa kuma ina hangen ga ruwan nan can yana bulbulowa daga gefe da gefen ita wannan rijiya. Yawwa. Yawwa, to gashi dai mun fito lafiya daga rijiyar Buzum Dalla. Yawwa. To gashi dai na fito daga ita wannan rijiya mai shekara fiye da 1000. Hakika abin da na gano daga inda na tsaya, duk da yake dai akwai gamsa kuka da kuma 'yan tsirrai har zuwa can ƙasanta, ruwan na da tsafta kuma ruwan yana ta ɓuɓɓugowa, ga sanyi a ciki da abubuwan da kan raɓu da rijiya irin wannan suna nan kamar 'yan halittu ƙanana ƙanana wanda ba kasafai sukan gurɓata ruwan rijiya irin wannan ba. Tare da mu kuma ga ɗaya daga cikin dattawan garin Wawa na yankin ƙaramar hukumar Funakaye ta jihar Gombe.
Sunana Galadima Yaya, shekaru na 76. To, wannan rijiya dai a bisa tarihin da ake gaya mana, an same ta ne a bisa godiyar doki take sha a wurin mai ita yana ba ta ruwa a gida ba ta sha. Sakamakon ya ce to kai, wannan dokin nan daga ina take shan ruwa? Da rana ya suka yi tafa ko suna binta, sai suka ganta tana sha a cikin duhuwa. Ruwan yana waje tana sha. Nan ne aka gano wannan rijiya a wajen gari.
To wannan gari ya samu rijiyar ne ko sai da aka tare kana aka haƙa rijiyar?
A lokacin da aka same ta an yi ganuwa na farko, ganuwa a cikin ganuwa na biyu, nan ne aka gano ta.
To kuma ga shi mai gari zai mana ƙarin bayani game da ita wannan rijiya.
Suna Abubakar Lawan Sadiq, dagacin nan garin Wawa.
Ita wannan rijiya mai ɗimbin tarihi, wato ita ce Bozon Dalla. Bi ma'ana Bozon Dalla da Bolanci ana nufin rijiyar tsakiyar gari ko kuma tsakiyar ganuwa. Bozon Dalla rijiya ce wacce take kunshe da abun al'ajabi masu ɗimbin yawa. Saboda duk mutumin da ya kai shekara ko ɗari nawa ne a yanzu da suka gabata, bai isa ya ce ga wane ne ko su wa'annan mutane suka toni wannan rijiyar ba. Akasari ma da can da muka tashi muna yara, aka ce mana wannan rijiyar asalin tun zamanin annabawa ne. Akalla wannan rijiyar ta fi shekara 1000 da wani abu a nan aka same ta. Ita wannan rijiya, wanda ya fara gano ta ba mutum ba ne, dabba ce. Wata dabba irin namu na fada, wata godiya, kamar yadda kuka ɗan ji labari kaɗan.
To, shekara kimanin nawa kenan da gano ita wannan rijiya?
Ita gaskiya wannan rijiya aƙalla ana kyautata zaton ta fi shekara 1000 da wani abu da gano ta. Babu mahaluki guda ɗaya da ya isa ya ce wannan rijiyar shi ya kafa ta.
Ya zurfi da faɗin ita wannan rijiya?
Zurfin wannan rijiya aƙalla shi ne wato gaba 16. Gaba 8 shine iya inda ɗaurin da itace aka yi da shi, babu siminti ko ƙwaya ɗaya. Itatuwa ce ta ƙirya wacce aka yi baza ta, aka shirya ta daga ƙasa kan dutse, aka yi wa ƙasar ita. Sannan akwai dutsen da aka fafe wanda da kaɗan ya fi bakin durom, wanda shi kuma tsayinsa zuwa ƙasa shine gaba 6 kafin a je a faɗa asalin cikin ruwan. Mana ruwan yana ƙasan dutsen yana kwance.
An ce tana da wani faɗi na daban ita wannan rijiya ta Buzun Dalla.
Ba shakka faɗin wannan rijiya babu wanda zai ce maka ga adadin faɗinta, amma tana da asali. Asali shine bisa ga labaran da muke samu a wajen kakannin kakanninmu da wajen iyayenmu, shine ita wannan rijiya an yi imani tana haɗe ne da wata kogi a can wajen gashin ƙasar na faɗa. Har yanzu idan an je wajen, akwai wani waje da Bolanci akan ce masa giɗin. Wato wannan giɗin ɗin, bi ma'ana inda zurfi ne ya kai zurfi, ko kamun kifi ba a yi a wannan wajen, akan ce masa Bozon Wawa. Bi ma'ana bakin rijiyar wawa.
Wato ƙasan ya rarake har ya tafi ƙasa har
Wannan Allah ne ya bar mai ikon shi, ya bar ma kanshi sani. Saboda shi wannan rijiya tun daga wancan wurin ruwan na malala ta cikin ƙasa haka dai har zuwa cikin wannan rijiyar.
To akwai wata mu'ujiza ko na abin mamaki tattare da wannan rijiya?
Gaskiya akwai. Wannan abin mamaki guda ɗaya shine a zamanin kakanmu, wato shi Sarki Muhammadu. A wannan lokaci muna yara, guguna sukan faɗa, akan zira mutane da guga a ciki. Idan an zira mutum a ciki ya shiga cikin rijiyar can ƙasa, to ana tattaro gugunan da kuma igiyoyi. Da ka can igiyan da ana amfani da igiya ce ta rama, so suka ruɓe su faɗa. To wannan sharan sai a shiga sai a sharo su. To yau da kullum ƙasan da ke komawa, igiyan ke tura ƙasan, to yakan sa ƙasan sai su tattoshe wannan wuraren. To akan yi wani abun da ake ce masa yasa. Akan shiga a yashe wannan dattin. In an zo yasan dattin, akwai wani lungu wanda ruwa ke taruwa, nan ma wani ƙofa ne wanda ruwa ke taruwa. To cikin wannan ramin da a je da garwa irin na da, irin na kananzir, akan ɗebo ruwa a ciki. In ka ga ruwan, za ka samu wani ruwan jazir ne, wani ruwan kuma fari fat, kuma ɗanɗanon shi gashi nan duk iri ɗaya ne.
To akwai wani kwale-kwale da ake danganta labarinsa da ita wannan rijiya ta Buzun Dalla.
Lalle tabbas wannan kan wani kowa ma ya sani, yawanci duk wanda suka taso sun sani. Wayansu sun ɗauki abin kamar almahara, amma gaskiya ne. Daga wancan inda nake gaya muku cewa Bozon Dalla na bakin kogi, akwai kwale-kwalen wani mutumin da ya ɓata. Ya kai bincike ya ce ba inda kwale-kwalen shi na take, tana nan a wannan rijiyar. Zuwansa ke da wuya ya sami izini daga shi sarkin wannan zamani. Da aka amince masa, aka ce ji shiga. Ya faɗa da shi da karen shi suka shiga kwale-kwalen su. Kafin an kara, sarkin sai shirya da dawaki, a ce a je a duba a tabbatar ko hakan ne.
Kafin dawakin su isa, sai gashi nan ya bulla can bakin Bozon Wawa, can a kogin Gashinge kenan da ke yankin ƙasar na faɗa.
To akwai wata falala da ake samu ta musamman game da ruwan wannan rijiya?
To gaskiya babu wata falala illa dai ta kashe mana kishirwa. Wannan gaskiyar magana.
To menene muhimmancin wannan rijiya gare ku, ku jama'ar garin Wawa a yankin ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe?
Wannan rijiya ita ce rayuwarmu, rayuwar ƙasar mutanen Wawa da kewayenta. Lokacin da babu wata rijiya illa wannan rijiyar, duk wani mutumin Wawa idan tafkin da muke sha da mu da dabbobinmu sun ƙare kuma ruwan na kafewa, duka mukan dawo ga wannan rijiyan don shan ruwansa. So gaskiya in babu Bozon Dalla babu Wawa.
To wannan a zamanin da babu jama'a sosai, amma daga abin da na gani yanzu yawan al'ummar ya ƙaru.
Lallai hakika a yanzu Wawa tana da mutane sama da 20,000 da wani abu, kuma duka mun dogara ne da wannan rijiyar da kuma 'yan tafkunan da aka dan mana su a gefe-gefe da dabbobinmu suke amfani da shi, su tafke sun kai guda biyar. So gaskiya guda ɗaya shine mutane da yake sun riga da sun yawaita, kuma yanzu zamani ne, an sami ci gaban zamani. Motoci sukan tashi daga nan su je su Dukku ko kuma Biri nan kusa, a je a ɗebo mana ruwa a tankuna da sauransu mu saya.
Wato idan rani ya rani kenan.
Idan rani ya rani, wannan tabbas shine abin da muke fama da mu. Wani zai sha drum 3, wani zai sha drum 10 mashi wanda ke da shanu.
To ya kuke fama da wannan yanayi?
Gaskiya muna cikin matsala sosai. Don alhamdulillah kwanan nan akwai wani borehole da aka zo aka drilling mana, wani solar aka tona mana shi a nan cikin gari. To yanzu haka yana ba da ruwa lokaci zuwa lokaci. Kamar yanzu a daidai lokacin rani, alal hakika idan ka zo sai ka ji tausayin mutanenmu. Akwai inda kuka gani a bakin rijiyan a yayyanke haka. Ba yankawa aka yi da hannu ba, ba yanka aka yi da gatari ba, igiya ce yau da kullum. Har ma wani lokaci itacen yakan yanke, sai mu zo mu replace na bakin, ma'ana a mai da gurbin shi da itacen kirya. To wannan akalla goguna za su kai kusan 70 zuwa 80 a wannan lokaci ɗaya.
a lokaci
Za su kwana awa 24 ana kalacen ruwa. Wani guga zai cika, wani ba zai cika ba, wani zai wani ko drum ɗaya ba zai samu ba, wani ko jarka ɗaya ba zai samu ba, saboda yawan mutane. Turereniya, amma mun ƙara gode ma Allah har zuwa ga rana mai kamata yau. Babu wanda zai ce maka yau ga ƙarshen wannan ruwa, babu shi.
To rijiya irin wannan mai dimbin tarihi ko daɗewa, za a yi tunanin takan ci mutane, ma'ana wani ya faɗa a kasa gane shi ko ya mutu ko wani abu haka.
Wannan rijiya ba taɓa kashe kowa ba.
Ganin daɗewar ita wannan rijiya, ko akwai wani ƙoƙari da ƙila hukumomin adana kayan tarihi na ƙasar nan suka yi don ganin ta zama wani wuri da masu yawon buɗe ido za su riƙa zuwa su kalla su ji tarihinta?
To can shekarun baya, a shekarun baya kamar yadda kai wannan tambaya, Turawa sun zo su sukan dubi wannan rijiyan su ɗauki hotuna da sauransu, amma dai har yanzu ba mu da wani cikakken bayani akan cewa ko tana daga cikin asalin guraren tarihi. Sai dai zan yi kira ga ita gwamnatin mu ta jihar Gombe, muna so inda a saka ta daga cikin gurin ziyara cikin rukunin kayan tarihi na ƙasar nan.
To a gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To.
To madalla, mun wallafa labarin da ke cewa malamai sun roƙi gwamnatin Najeriya ta taimaka maniyata hajji. Akwai bidiyon Allah ba zai karɓi ciyarwa da dukiyar haram ba. Duk suna nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi.